Duk mutumin da yake tunanin cewa wai wannan takarar da Abba ya samu nasara a kanta, wai wannan nasarar za ta dawo ta bar hannun Abba in ba wani abu daban da Allah ya tsara ba, to wannan yana daga cikin yaudarar kai da rashin basira. Domin ko maganar da na yi, akwai wanda suke ganin cewa ko na nuna karaya ko tsorata lokacin da na yi addu'a, na kuma ce mutane su dage da addu'a akan cewa Allah ya shirya shirin waɗannan mutanen. Sai wasu suke ganin kamar na nuna karaya, da masu cewa ina bai 'yan APC ƙarfin gwiwa, da masu cewa kaza. Ba karaya ba ce ba, ba kuma na tunani ko da ƙwayar zarra cewa wannan nasarar ta Abba za a yi galaba a kanta. Domin ai ba yau ake yin takara a kada ɗan takara ba, wani ya ci. Mu abin da muka sani, a kayar da ɗan takara ya ce shi kenan sai Allah ya kai mu gaba na haƙura ba zan je kotu ba. Mu abin da muka sani wannan shine baƙon abu. Don haka cewa za su kotu ba wani abu ne baƙo ba a gun duk wanda ya san tarihin siyasa a ƙasar nan. In dai aka kada ɗan takara a ƙasar nan, dama zai ce zai je kotu. Ni a Kano ma ban san wani ɗan takarar gwamna da aka taɓa kayarwa bai ce za shi kotu ba. Wanda ya kafa wannan tarihin shine Kwankwaso. Kowa ya gani Kwankwaso gwamna ne mai ci. Lokacin da Shekarau ya zo ya kada shi a 2003, ya yi magana da manema labarai a rediyo, ya nuna musu goyon baya da addu'a ga gwamnan da kuma kira ga mutanen Kano su je su biyayya ga wannan gwamnan da ya ci. A ranar bai ƙasa a gwiwa ba, a ranar ya wuce idan mutane ya je gidan Shekarau, ya yi man murna kuma ya man fatan alkhairi, ya ce nasarar da muka samu, kai ma Allah ya baka ikon samun wannan nasarar a abin da za ka yi. Saboda abin da nake magana wannan lokacin da nake magana cewa a dage da addu'a akan wannan lamarin, magana ce guda biyu. Ɗan APC na jihar Kano dama sun sani tun kafin a yi zaɓe, sun san ba su da mutane. Sun san in dai zaɓe za a yi a ƙirga ɗaya, biyu, uku na Abba, Gawuna ɗaya, biyu, uku, kowa ya ƙirga masa. Sun san Abba ne zai ci zaɓe. To amma me ƙarfin gwiwarsu? Tun kan a yi zaɓe dama ƙarfin gwiwarsu shi ne ƙarfin gwamnati. Saboda su abin da suka ɗauka, ƙarfin gwamnatin yana ba da komai. Mu kuma dama mun daɗe muna gaya masa cewa ƙarfin mulki baya ba da mulki, Allah ne yake ba da mulki. To amma dai kowa ya sani wannan ne ƙarfin gwiwarsu, shi ne hope ɗinsu. Da haka sai suka dage, sai suka dage, suka yi planning, suka yi tsari. Kowa ya ga irin abin da aka yi a lokacin da aka yi zaɓe na ranar Asabar. Ba a taɓa yin zaɓe na ta'addanci a jihar Kano irin zaɓen da aka yi na Asabar 18 ga wata ba. Ko zaɓen inconclusive ba a yi ta'addancin da aka yi, saboda dama zaɓen inconclusive ba zaɓe aka yi ba. Korar kowa aka yi kawai, aka dangwala, aka rubuta, aka ɗauko, aka taho. Amma zaɓen da za a yi zaɓe a turo 'yan daba su tada hayaniya, a fasa akwati, a yi rashin mutunci, a tarihin jihar Kano ba a taɓa siyasa ta daba irin siyasar da aka yi ta 18 ga wata ba. Kowa ya san wannan. Kuma kowa ya san jam'iyya mai mulki ce ta yi sponsoring ɗin wannan al'amuran da suka dinga faruwa. Saboda target ɗinsu, ya za a yi a samu a soke waɗansu yawan ƙuri'u wanda ko da an kada su, tunda su sun sani in za su fasa akwati 100, idan an kai 100 INEC, a 100n za su faɗi. Dama su tsarin su, to ya zama in an ƙirga sun faɗi, wacce aka yi rigima aka soke tana da yawan da za a ce sai an dawo an sake zaɓe. To in aka ce ana yin zaɓe ba na gama gari na kowace jiha a Najeriya ba, iya kawai Kano za a zo a yi zaɓe a can gurin, a can gurin. To wannan sun sani za a ɗebo ɗaruruwan ma'aikata, a ɗebo 'yan daba, a yi irin abin da aka yi. Tunda mun gani shugaban jam'iyyarsa Abdullahi Abbas ya faɗa da bakinsa, wannan ba zargi ba ne, yana cewa zaɓe irin na gama shi za a yi ta yi. To wannan shine tsarinsu. Da haka sun faffasa akwatu, sun yi duk abin da za su yi. Da aka zo aka ƙirga, Abba ya samu tazara wacce dama ba sa mamaki, sun san zai samu tazara. Abin da izo musu da mamaki shine ya aka yi ga waccan ƙuri'an mai yawa kusan 270,000 da aka soke, kuma Abba aka ba shi nasara kai tsaye.
Wannan ne ya zo musu da mamaki. Amma dama Abba an ƙirga ya kada su, bai zo musu da mamaki ba, sun san za a yi haka dama. Wancan ne next target ɗinsu. Ai suna da plan A, suna da plan 2. Planning ɗinsu na farko shine wancan, to planning ɗin na biyu ne bai tabbata ba. Wannan kenan. To a nan za ka kalli ɗan takarar tasu. In ka ɗauki Gawuna, abin tambaya a nan shine, wai duk tauhidin da yake karantawa da yanda yake nuna fawwalawa Allah al'amura, to wai da saninsa ake tsara wannan abubuwan da ake tsarawa na ai ta'addanci a soke wasu akwatuna a jiya inconclusive, ko babu saninsa? Ba ma wai rashin karɓar ƙaddarar da ba wannan ba. Ai inconclusive ɗin ma da yake so a je ai ta'addanci ne. Kowa ya san inconclusive ta'addanci ne. Duk wanda ka ji yana fatan ai inconclusive a wata jiha, to ba mai ƙaunar rayuka da jinin wannan 'yan jihar ba ne. Iya buƙatar da Gawuna ya zo ita cewa yana buƙatar a inconclusive, iya wannan ta isa ka hukunta ya cewa iya son ai ta'addanci. Saboda haka kaga kamar yadda Honorable Anas Abba Dala ya faɗa, Gawuna ba shi da alaƙa ta kusa ko ta nesa da abin da yake faɗi da bakinsa. Kwata-kwata bai ba ma a wannan hanya yake ba. Ina jin madubi ya kalla kawai ya ga iya da saje, ya ga cewa to an yi bullo ta wannan hanyar zai iya ruɗan mutane kawai. Amma in ba haka ba, a zuciyarsa ne ba shi da alaƙa da abin da yake faɗi kwata-kwata. Domin duk wanda ka ji yana fatan a zo a inconclusive a wannan yanayin, to burinsa shine a zo a ɗau rayukan mutane a yi ta'addanci. Don kowa ya san inconclusive yanzu abin da take hukuntawa kenan. Saboda haka zaɓe an riga an yi, mun sani za su je kotu. Amma abin da nake so in nuna wa mutane, addu'ar da na ce a yi, kafa mu manta, ita ta kawo nasarar da aka samu a yanzu. Domin wannan mutanen ba iya hirinsu kenan ba, hirinsu ya fi wannan. Addu'a ce ta hana hirinsu, ta tsaida abin iya haka. To idan mun yarda da wannan, to sai mu kalli cewa yanzu za su tafi kotu. Ai ba wai tsoron hujjarsa ake a kotun ba, ba su da wata hujja. To me ma za a yi masa a kotun? Nasarar fa da suke nema a kotu ba fa a soke nasarar Abba ba. Nasarar shine a ce za a dawo a sake zaɓe a wannan guraren. Ko wa'annan guraren da suke cewa an soke a zo a sake zaɓe, ba don ta'addanci suke shiryawa ba, ai suna da yaƙinin in an sake zaɓen a gurin ma faɗuwa za su yi, balle kuma su kada Abba har su yi making ɗin waccan ƙuri'a da ya tsere masa da ita. To idan sun yadda a can in an zo an sake zaɓen nan ma in an ƙirga faɗuwa za a yi, ko kuma sun yadda 50-50 za a yi in an sake, ai sun yadda dai ya faɗi, sun faɗi. To me yasa suke son a yi inconclusive ɗin? Saboda ta'addanci za a yi. Ka gane ko? Ai inda zaɓe za a zo a yi na tsakani da Allah, to da sai mu ce mun yafe zuwa kotun. A zo inda aka soke, inda a ce zaɓe za a yi na tsakani da Allah ba ta'addanci, a ƙyale kowa ya zaɓi ra'ayinsa, to da sai mu ce da mutanen APC na jihar Kano mun yafe musu, ba sai sun je kotu ba, su zo mu je filin da aka soke ƙuri'u a sake zaɓe a guraren. Ai a nan ɗin ma kada su za mu ƙara yi, kuma su ma sun san wannan. Amma tsarin shi ne, in aka ce a jiya inconclusive, ta'addanci suka shirya, ta'addanci suka shirya. Saboda akwai nau'in mutane biyu. Akwai wasu jami'an tsaro gurɓatattu, marasa amana, marasa daraja, masu ɗabi'a ta dabbobi, wanda suke haɗa kai da waɗansu mutane in suna da mulki, su manta da rantsuwar da suka yi ta su kare amana da haƙƙi da kaza da kaza, su manta da wannan su ba da haɗin kai a ta'addanci. Ɗaya kenan. Akwai malaman zaɓe waɗanda suke su ma ba sa son su gama da duniya lafiya, marasa amana, marasa mutunci, wanda su ma suna shirye da su zo su yi ta'addanci. Ire-iren waɗannan mutanen da su ake so a haɗa kai. Akwai 'yan daba, 'yan ta'adda, waɗanda su kuma dama kamar yadda Kwankwaso yake faɗi, an ba su ƙwaya, an ba su sholi, an ba su wiwi, su farke cikin mutum. Kamar yadda Kwankwaso yake faɗi, ce in ba ƙwaya ba, waye zai farke cikin mutum? Babu. To su suna da irin waɗannan mutanen. To su wannan shine tsarin su. To abin da ake nuna wa mutane shine addu'a ce ta sa NNPP ta yi nasarar da ta yi. Wannan kotun da za su je, kan mu manta akwai alƙalai su ma marasa amana, ba duka ba. Ai akwai Ba na ce duka ba, akwai alƙalai na kirki masu amana, masu gaskiya. Amma ai akwai gurɓatattun alƙalai marasa amana wanda ba sa son su gama da duniya lafiya, ba sa tunanin su haɗu da Ubangijinsa salin alin, duniyarsu kawai suke kallo, ba sa fatan zuri'arsa da bayansa ta yi albarka, masu ɗabi'a ta dabbobi jahilai. Ai akwai irin waɗannan alƙalan waɗanda suke haɗa kai da irin waɗannan masu tauhidin ƙaryas, masu tauhidin kwance-kwance, suke haɗa kai da su su zo su yi ta'addanci, su duk abin da za su yi don su biya buƙatarsu. To in sun tashi kai ƙara kotu, ai irin waɗannan kotun suke nema, nan za su kai ƙara. Ko ka ɗauka in za a kai ƙara irin wannan kawai duba ake a ga wace kotu ce tafi kusa da mu kawai a je a kai ƙara? A'a, wani alƙali ne zai fi ba mu haɗin kai, shi ne fa shari'ar Najeriya. Wani alƙali ne zai fi ba mu haɗin kai mai sauƙin kai, shi ne fa shari'ar Najeriya. To kaga idan ka dubi wannan, kana buƙatar addu'a a karo na biyu bayan wacce kai ta baka wannan nasarar. To wannan ita ce maganar da muke yi. Kuma bari in gaya muku wani abu. Duk wanda yake tunanin ɗan APC ne, lauyoyi sun ce maka, sun ce maka kaza, yaudarar kansa yake. Lauya ba zai taɓa gaya ma gaskiya ba. Lauya ba zai taɓa gaya ma gaskiya ba. Saboda shi lauya, yanda ka san kana kasa kaya a kasuwa, sai an zo an saya shine cinikinka. To shi fa lauya in ba a shari'a ba, shi fa ba kasuwa ba. Saboda haka lauya ba zai gaya ma gaskiya ba. Zai gaya ma a je a yi shari'a za a yi nasara. Dan kwangila ce, contract ne zai karɓa ya achieving ɗin abin da zai samu. In an kori ƙara kuma ba za ka ce za ka yi ƙara sai biya ka ba. Don haka lauya ba zai gaya ma gaskiya ba. Mun riga mun san da wannan. Mun riga mun san da wannan. Saboda haka abin da muke gaya wa mutane, muna cikin watan azumi. Duk mai ƙaunar nasarar nan da aka yi, to ya dage da addu'a Allah ya tabbatar da wannan nasarar. Shirin wa'annan mutanen Allah ya rusa shi. Kar ku manta a yanzu suna da gwamnatin tarayya. Yanzu da alƙalai da jami'an tsaro ba maganar Buhari suke ji ba, wallahi maganar Tinubu suke ji. Ina gaya muku. Da alƙalai, kai ko Buharin kansa a yanzu in iya da wani laifi a ƙasa, to tsoron Tinubu yake ji. In mutane ba san wannan ba, ya kamata su sani. Idan kana shugaban ƙasa, in aka zo aka ce an zaɓi sabo, kai ma ta kanka kake. In ka san kana da wani laifi, wannan shugaban ƙasan kai ma zama oganka, ka tinkan a rantsar da shi. Duk jami'in tsaro ko wani alƙali da san iya da matsala ko iya san adalci a ci gaba da tafiya da shi, zai dawo bayan Tinubu ne fa a yanzu. Duk wani alƙali zai dawo bayan Tinubu. To kar ka manta Tinubu iya goyon bayan waɗannan mutanen ne. Kuma alƙalai a yanzu nashi ne ba na Buhari ba. Jami'an tsaro da duk wani wanda ka sani a yanzu ya fi neman ya samu maslaha da Tinubu fiye da maslaharsa da Buhari. Ina so mutane su gane fa wannan. Ina so mutane su gane wannan. To don haka wannan gaba ce ta addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya rusa shirinsu. Daɗin da muke ji shine shi kansa ogan nasa na nan Kano ta kansa yake a yanzu. Mun ga EFCC ta ce ta shirya tsaf za ta kama waɗansu gwamnoni daga sun yi hand over. To ina jin ba dai a kama sunan shi ba, amma dai yanzu an ce wajen kwana 8 ya yi ɓatan dabo, an nemi shi Allah ya ɓat, Allah ya bayyana shi. Duk da mun ji mai magana da yawunsa yana cewa wai yana Abuja, dama ya saba yana zuwa, amma dai ya yi ɓatan dabo ɓat, ba shi ba labarinsa. Tun da EFCC ta ce ta ɗan yi motsi akwai wasu gwamnoni, shi har yanzu ba a ganye ba. To kaga wannan muna sa ran ta kansa yake a yanzu, ba zai zo ya saurari wannan shirman ba, dan wannan shirme suke yi. Ka ɓata zaɓe. Lokacin da aka bayyana cewa Gawuna bai yi nasara ba, da ya fito ya yi irin addu'ar da Malam Ibrahim Khalil ya yi. Wannan tauhidin nahi ko na bogi ne, ba ka da hujjar da za ka kalle ka ce na bogi ne, ya tsira. Kaga abin takaici, kaga biyu babu. Dama wannan tauhidin da shi ya ruɗi mutane. Yanzu ya wa kansa tsirara, ya nuna musu cewa duk bogi ne, ofe ne, ba gaskiya ba ne. To yanzu in zai yi takara a gaba da me zai zo? Da an ba shi da abin faɗi, wannan tauhidin da shi ya ringa yaudarar mutane. To yanzu da wanda suka yarda da shi, da mu da ba mu yarda da tauhidin ba, yanzu kowa ya gane na ƙarya ne. To yanzu in ya zo zai zaɓe a nan gaba zai takara, to kuma da me zai fito? Ko yanzu Gawuna zai ƙara zuwa, ko kai mahaukaci ne ya gaya ma tauhidi? Kaga ba zai ƙara. To yanzu kaga ya ɓata kansa gobansa. Ba mu ba, waɗanda ma suka yadda iya da tauhidin gaskiyan.
In ba mahaukata ba ne, yanzu zai ƙara zuwa ya gaya muku tauhidi, duk abin da Allah ya yi ne daidai, duk wanda Allah ya bi Allah ya riko da hannayensa, za mu bashi hawara, za mu yi biyayya. Wa zai karewa wannan? Ai kaga yi kenan, kaga yawa kanta tsirara, yawa kanta tsirara, magana kenan.